Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Famsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da kuma Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lit FM da ke Gusau a jihar Zamfara, sai kuma Caliphate FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayero FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji da shirin da ke dubawa tare kuma da dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗahiron jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da yadda 'yan Najeriya suke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban game da nasarar da aka samu wajen kuɓutar da ɗaliban nan da kuma malamansu waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Sa'annan dakarun sojin Najeriya kuwa sun samu nasara ne wajen daƙile wasu masu safarar makamai da kuma yadda suka samu nasara wajen ƙwace wasu makamai da dama a jihar Kaduna wanda 'yan ta'adda suke yawan amfani da su. Sannan ita kuwa kotu ɗaukar ƙara da ke nan birnin tarayya Abuja ta bayar da umarni ne wurin dakatar da hukumar zaɓe wajen amincewa da sakamakon zaɓe wanda aka gudanar a matakin gundumomi da kuma ƙananan hukumi har ma da jiha na jam'iyyar ADC, wanda kuma gudanar da su ƙarƙashin jagorancin David Mark. Yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Dr. Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na cibiyar nan da ke samar da bayanan sirri da kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasar mu Najeriya. Sai kuma Abubakar Adam Funtuwa, wanda ma'aikaci ne a gidan talabijin na Third Eye Africa TV. A kusa da kuma akwai Mr. Ben Adam Sheman, wanda tsohon darakta ne a Muryar Najeriya kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. To amma haka mun jima cikin shirin ana nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da bitar tamu ta kunsa a yau. A daidai lokacin da sace ɗalibai yake ci gaba da tayar da hazo da kuma ɗaukar hankulan al'umma a Najeriya, sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar irin wannan matsala a sassa daban-daban da ke faɗin jihohin Najeriya kuwa, wasu iyaye da kuma 'yan uwan ɗalibai da aka kuɓutar da su bayan sun kwashe kimanin kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane sun bayyana cewa har yanzu ba su da niyya ne na mayar da 'ya'yansu zuwa makarantar da aka sace su a cikin ƙaramar hukumar Ire da ke jihar Oyo. Iyayen sun bayyana hakan ne bayan nasarar da aka samu wajen kuɓutar da ɗaliban da kuma malamansu daga hannun masu garkuwa da mutane, inda suka ce duk kuwa da irin farin cikin na dawowa da ɗaliban gida, har yanzu suna firgicin cewa irin hakan zai iya ƙara faruwa muddin suka ƙara mayar da 'ya'yansu zuwa makarantar da aka yi garkuwa da su. Sun kuma gode Allah da kuma gode wa gwamnatin tarayya har ma da jami'an tsaro da kuma dukkanin al'umma da suka bayar da duk gudunmuwar da ta kamata wajen samun nasara wajen kuɓutar da yaran. Amma dai suka ce har yanzu suna fuskantar rauni a zukatansu ne, inda suka ce ba za su iya gaggauta mayar da yaran zuwa makarantar ba a yanzu. A cewar su dai, yaran sun shafe kimanin kwanaki 56 ne a cikin dazuzzuka da ke cikin tsohuwar Oyo, bayan kuwa da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su a makarantun nasu. Sun kuma ce dai malamai biyu sun rasa rayukansu yayin harin da aka kai, kafin kuma jami'an tsaro su samu nasara wajen kuɓutar da sauran waɗanda aka sace ɗin dai. Wannan ne sa har yanzu 'yan Najeriya da dama suke ci gaba da yin kira ga gwamnati da kuma sauran jami'an tsaro da su ƙara zage dantse wajen samar da cikakken tsaro a makarantun Najeriya domin samar da kariya da yaƙi da garkuwa da mutane da yaƙi da garkuwa da ɗalibai da ake yawan fuskanta. To madalla, yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar matsalolin da suka shafi wato sha'anin harkar ƙalubalen tsaro a ƙasar mu Najeriya, da kuma irin matakan da ya fi kamata a ce gwamnati ta ba da ƙarfi domin ganin an samu nasarar daƙilewa.
To wannan abu ne wanda ya damu al'umma gabaki ɗaya, kuma abin da zai maka takaici, Hausawa suna cewa wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ni abin da nake ba wa shawara cewa lallai manya su ya kamata su koyar da na ƙasa da su. Ma'ana, idan babba yana yin abin da bai dace ba, ƙarami zai dinga yi. Abin da nake nufi kuma, lallai akwai illa, za ka ga yana hana rashin karatu.
Gashi nan zaka ga wasu yaran ma sun haukace, zaka ga mutum yana tunani abu mara kyau ko wa wani ƙwace ko ya tara wani, duk makamancin haka.
Eh, gaskiya dai wannan abu ne wanda ba shi da amfani, ko ba haka ba ne? Abu ne za a ce wanda ba shi da amfani, kuma abu ne wanda yanzu ya yi yawa ko ina, abin da ake fama da shi kenan.
Kuma Allah ta bakin wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya kenan a game da batutuwan da suka shafi matsalolin tsaro a ƙasar mu Najeriya. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To Dr. Sani Aliyu, bari mu fara duba batun abin da ya shafi wannan nasara da wani ɓangare za a iya cewa kenan da su wato jami'an tsaro suka samu wajen kuɓutar da ɗalibai da kuma malamansu waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Wanda yake tun lokacin da wannan abu ya faru mun ga irin matakai da ita kanta gwamnatin tarayya ta ci gaba ɗauka, tura wakilai na musamman da kuma jami'an tsaro domin a ga cewa an gaggauta wato kuɓutar da su. Amma duk da hakan dai sai da ɗaliban nan suka ƙwace dogon lokaci a hannun 'yan ta'adda. To yanzu haka dai 'yan Najeriya da dama suna ta bayyana ra'ayoyinsu, wasu suna yabawa a game da wannan nasara da jami'an tsaro suka samu, wasu kuma suna kallon ma abin a matsayin tamkar wata drama ce aka shirya, sai yanzu ne ta ƙare. Saboda haka a matsayinka na wato babban kwamanda kan sha'anin harkar tsaro kuma masani akan wannan harka, me za ka ce a game da wannan al'amari?
To, jama'a dai masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka. A gaskiya zan dai ce to nasarar dai da aka samu aka fidda mutanen nan dai, duk da za ka kalle shi dai abu ne wanda dai za mu ce to mun gode Allah da an samo su da rayukansu, wanda kuma rayukansu suka salwanta cikin wannan al'amari muna fatan Allah ya gafarta masu, sannan kuma ya ƙara ma 'yan uwansu da iyayensu haƙuri. Amma lamari ne wanda yake ba ta da daɗi sam, lamari wanda yake yana so ya kawo gurɓacewan neman ilimi a ƙasar nan, wanda yake bai kamata a ce yana faruwa ba. Ta faru a Maiduguri ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yanzu ta faru a Kaduna, ga shi nan yanzu ta shiga ƙasar Oyo da sauransu. Maganan da ake kullum shine ake ja hankalin muke ƙoƙarin mu ja hankalin mutane a kai shine duk lokacin da ka gan gemun abokinka ya kama da wuta, to maza maza ka neman ma naka ruwa. Saboda ba za ka ce wai saboda abu na faruwa, rashin tsaro na faruwa a arewa ba, matsalan arewa ne kurum, ba zai shafi kudu ba. Najeriya ƙasa ɗaya ce, kuma duk wani ɗan Najeriya yana da dama ya harka ko ina cikin Najeriya da yake so. Wa'annan 'yan aikin aika-aika ɗin nan, ko da ma akwai baƙi ciki, amma yawancin su 'yan Najeriya ne, kuma suna da wannan hurumin su ma su je ko ina da suke so su je a ƙasar nan. Saboda haka irin ibtila'in da ke fuskantar Najeriya yanzu ba abin da za mu ko da na sani ba ne ko kuma da ko in kula. Kare ya taka naira. Ya kamata a ƙara ɗaukar matakai wanda yake za a kare mutuncin makarantunmu da darajar makarantunmu, a kare yaranmu daga cikin wannan irin ibtila'in da ke aukuwa yau da kullum a kan kawunansu. Yara ne ƙanana wanda yake ba su mallaki hankalinsu ba yanzu, kuma an zo an fara sa musu wannan irin fitina, irin bala'in nan na kashe musu zukatansu da sauransu, wanda yake ko da yaran nan da aka fitar da su yanzu, kafin a same su hankalinsu ya dawo kawunansu, gaskiya zai ɗauki lokaci. Wasu su ma har su bar duniyar nan, har su gama rayuwarsu cikin duniyar nan, ba za su taɓa mancewa da irin abin da ya faru da su. Wanda yake kuma gaskiya bai kamata a kawo maganar siyasa a kan irin wannan lamari ba, cewa wasu na ganin cewa, wasu na zargin cewa tun da lokacin da gwamna ya nuna cewa, a ranar da gwamna ya nuna cewa ya samu zai nemi shugabancin ƙasa, a ranar aka shiga mishi jihar shi aka kwasa yaran nan. Wasu na danganta neman shugabancin ƙasar shi da kuma abin da ya faru. To ba yanda kowa dai na da nazarin da zai tsokacin bakin shi. Amma kuma muna ƙara jawo hankalin mu da 'yan ƙasa gabaki ɗaya cewa a wannan irin bala'i, wannan irin fitinar da ke aukuwa, kada a mai da shi harkar siyasa, kada a ƙaumar da shi kuma abin wasa. Abu ne wanda yake bai dace ba, kuma ya kamata a magance shi. A jami'an tsaro kuma shi shugaban ƙasar Najeriya In ka duba abubuwan da yake yanzu shi Ahmad Bola Tinubu, gaskiya in baka yaba mishi ba to ba za ka zage shi ba, za ka zage shi. Saboda kwanan nan muka gan a National Assembly suna maganar 'yan sandan jihohi da ake sha a ƙirƙiro a ƙasar nan. Mun gan kuma taka rawar shi da ya ƙirƙiro wani abin da ake da Homeland Security wanda aka ba Famadewa don ya kula da wajen. Saboda haka ana ta neman hanyoyi da za a taimaka ma jami'an tsaro da muke da shi wanda ke kuma ba su za a ce ba su da yawa da sauransu. Ana ƙoƙari a ƙara inganta yawansu da kuma a ƙirƙiro wasu dabaru, wasu harkokin hanyoyi wanda za a bi a kai da wannan al'amari.
Amma Abubakar, me kake tunanin yasa da yawa wasu 'yan Najeriya wato ba sa ɗaukar abin a matsayin kamar wani hoɓɓasa ne a game da wannan nasarar da aka samu? Wasu ma tuntun suke cewa ai an saba sace ɗalibai a Najeriya, kuma idan an sace sun ma a ƙarshe dai za a ga an kuɓutar da su ba tare da ko ɗaya salwanta ba ko kuma wani ya samu ciwo. Shi sa wasu ma suke ganin kamar abin kasuwanci ne ko kuma drama. Amma kai me za ka ce?
Eh, abin shine kusan akwai abin da ya fara tasiri a zukatan 'yan Najeriya shine rashin yadda ko aminci tsakanin gwamnati da su waɗanda ake mulka, wanda ya yi babban tasiri wajen illa da yake wa ƙasa da kuma ƙara rura wutar rikicin da muke cikin ta yanzu. Ta kai ga har yanzu ba a tafa wa jami'an tsaro a yayin da suka yi wani abu na a zo a gani, a kan wato unlike maƙotanmu jamhuriyar Nijar. A baya bayan nan na ga irin nasarori da jami'an tsaro suke samu akan 'yan ta'adda, wanda na ci tsammanin mu gashi a kafafen sada zumunta kamar yadda aka riƙa yaɗa lokacin da wato matsalar ta auku, kamar da akwai jihar Borno baya bayan nan wasu mutane da aka ɗauka su ma da aka dawo da su, wanda mun ta magana cewa wato ƙiyayya tsakanin 'yan ƙasa da shugabanninsu ta kai ga ƙiyayya ta fara shafar ƙasar, wato ta kai ga cewa ɗan Najeriya yanzu ma yana kin ƙasar bai san cewa yana kin ƙasar ba, wajen taimakawa jami'an su 'yan ta'adda da ba su bayanan su wajen wato ruruta su ko in ce kururuta su wajen ba su ƙarfi a yayin da suka yi aikin ta'addanci. Ka ƙara koma kafin koma can, ka ƙara koma jihar Zamfara a ranar wato Asabar ko Juma'a da ta gabata, akwai wani gawurtaccen ɗan ta'adda da jami'an tsaron suka kashe shi a tsakanin a ƙaramar hukumar Anka, wato a Bagega kenan, a Sani Yalo, wanda yana cikin gaggan 'yan ta'adda, wanda da wuya ne gashi a cikin kafafen wato irin wannan wato wajen 'yan Najeriya suna ƙara ɗaga wato irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi. Sai ka ƙara koma can a ita jihar Kwarin da muke magana a kanta. Ana magana ne ta wanda hatta mun ga wanda suka zo an rasa shi kan shi shugaban hafsan sojin tsaro ya ce sun rasa wani kaftin na soja a yayin da wasu sojoji da aka rasa a yayin wannan. Ina ga wannan idan dai ba abin da ke faɗin cewa ƙiyayye wato shugabannin da ba mai da su ba ta sa ya fara taɓa ƙasar ba, ya kamata a gamsar da 'yan Najeriya ba cewa eh lalle an yi musaya wuta, wanda dama da farko ko mun tunanin ta yaya aka kwatar da su. Dama tambayar da fara zuwa zukatan 'yan Najeriya kenan, ta yaya aka kwatar da wannan mutanen da aka ɗauki tsawon lokaci ana maganan suna hannun 'yan ta'adda, to kawai an ji salin alin. Amma daga baya mun ga sanarwa da kuma hatta iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu ɗin, wato jami'an tsaron da suka yi artabu da waɗannan mutane sun fito suna kokawa a kafafen sada zumunta da ke nuna ce maka ba salin alin aka fitar da su ba. In ma akwai wata drama to mun iya cewa kila salon drama ne aka canza. Da yanzu ba ka iya cewa yanzu ga exactly 'yan Najeriya zargin suke haka yake, ko kuma ita gwamnati bayanin ta ba da, tunda kamar yadda ga maka an riga an samu wani gibi da yake wa ƙasar nan illa, wato shine rashin yadda tsakanin wanda ake mulki da kuma wanda ake mulka. Wannan illa ta yi ma wato tana wa wannan harka ta tsaro wato tasirin gaske sosai da yasa ba ma ganin wato tasirin abin da jami'an tsaro suke yi a jamhuriyar Nijar. A shekaran jiya dai har ila yau jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun kama 'yan ta'adda a yankin Difa guda takwas. Kaka ga yadda abin ya karaɗe kafafen sada zumunta na su 'yan umma 'yan jamhuriyar Nijar da muke bibiyan su a shafukan sada zumunta da jinjina wa jami'an tsaron. Kuma wannan yanki na tsakanin iyakar wato yankin tafkin Chadi da kuma iyakar shi da Najeriya, wanda a iya cewa kusan abu ɗaya ne. In 'yan ta'addan suka samu suka shigo Najeriya za su yi illa. Amma za ga irin waɗannan gagarumin nasarori, misali ko in ce irin wannan hoɓɓasa da ake samu a jami'an tsaro, amma da wuya ne ka samu 'yan Najeriya sun ɗaga abin suna wato suna sa shi a kafafen sada zumunta ko kuma suna wato yaba mashi, ciki kuwa hada malamai waɗanda suke kuka su koka a yayin da aka samu matsala. Ina ganin cewa kamar ana mai da matsalar tsaro inda ake cewa siyasa ita zama siyasa. Wani gani yake idan ya yaba wa jami'an tsaro kamar yayi tallan wani ɓangare ne ko yana buƙatar ya kamata a biya shi kafin ya faɗa. Amma in aka yi illa ko aka yi ta'addanci, yana ganin cewa fitowa a faɗe shi ɗin na daga cikin abin da ya kamata a nuna cewa eh shi ɗan kishin ƙasa ne, wanda kuma abin in ka duba wato abin ta bai bai yake zuwa kenan. Kishin ƙasa ba shi ba ne ka bawa jami'an wato su 'yan ta'adda fifiko da ƙarfi.
Wato ya kamata ka nuna raunin su ne kuma ka fifita jami'an tsaro inda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sai abu na gaba shine su kuma jami'an tsaron ya kamata su gane cewa fa yanzu yanayi ya kai da yanzu an wuce a ce an ɗauki ɗalibai ko an kai wa makaranta hari. Saboda me? An riga an nuna kuciya baka. Kamar yadda dakta ya faɗa, an yi a jihar Borno ba ɗaya ba biyu ba, an yi a jihar Katsina ba ɗaya ba biyu ba, an yi a jihar Kaduna ba ɗaya ba biyu ba, an yi a jihar Niger, an yi a jihar Yobe, an yi ga sunan barkatai. Ina ganin wannan idan dai har jami'an tsaron nan da gaske da kuma ƙwarewar da suke cewa suna da ita ta tabbata, muka dawo ɓangaren su, ai ya kamata a ce yanzu an wuce kai wa makarantu hari idan dai har da gaske suke yi, domin ko sun ɗauki matakan da ya kamata su dace. Kamar yadda suka san cewa yanzu jami'an tsaron sun san cewa za a iya kai masu mulki hari, ake tara musu jami'an tsaro domin a kara aukuwar kai musu harin da ake tunanin cewa makiya za su iya musu ko kuma abokan adawa ko wani abu makamancin wannan. To ya kamata a shewa makarantu da suke mafi a'ala da suke da dubban ko dubban 'yan Najeriya waɗanda ba su ji ba su gani a cikin su ne ya kamata a tara waɗannan jami'an tsaron na ɗaukar wato matakin ko ta kwana ko kuma shirin a kare aukuwar irin har-haren, tunda aka riga aka gane cewa nan wata gaba ce ko wata cibiya ce da su 'yan ta'adda suke targeting wajen karya lagon gwamnati ko kuma sa 'yan ƙasa su yi kuwa. Me yasa ba a kai musu wannan jami'an tsaron a yi wato a kafa su domin ganin cewa sun kare aukuwar wannan lamarin? To in dai daga ya wato jami'an tsaron suna so su ma wannan yaddan da kuma abin da muke ganin ana yi musu wanda bai dace ba sauran 'yan ƙasa ke yi na nuna cewa ba su gamsu da su ba, to ina ga ya kamata yanzu kam ka a ƙara jin cewa an kai ma wata makaranta hari sabili, ko kuma a ce an kawo harin amma jami'an Allah kiyaye ma jami'an tsaro sun fatattake, saboda akwai wadatattun jami'an tsaro da aka girke a wannan makarantun, sanin cewa yanzu sun mai da wannan waje wajen sana'a, wajen da suke kai wa gwamnati hari da su tada mata hankalinta ko kuma su tatso wani kuɗi a wajenta.
To, Sabir, kusan tun lokacin ma da ita gwamnati ke cewa wato idan aka yi hari ga wata makaranta ko a kwashe ɗalibai, take magana cewa wannan shine na ƙarshe. Tun ma zamanin da gwamnatin da ta shuɗe ta sha faɗin haka. Mun san lokacin da aka kwashe ɗalibai a Jangebe ta jihar Zamfara, a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Alhaji Muhammadu Buhari cewa da ka wannan sata ɗaliban ba za a ƙara yi a Najeriya ba, sakamakon irin matakan da ta kanta wato gwamnati za ta ɗauka. Amma duk da hakan, hakan ba ta kai ƙarshe ba, an zo an sake sace ɗalibai daga baya. Ita kanta wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta zo, a yanzu haka ana magana cewa an sace ɗalibai tun lokacin da aka fasa ɗalibai, wato a tun da aka fara kusan karo 17 kenan ko fiye da haka ma ana sace ɗalibai. Kuma wasu ma suna ganin cewa wannan ba za a ce na Oyo shi kenan ba zai ƙara faruwa ba, amma dai ba fata ake ba. A tunanin 'yan Najeriya suna ganin cewa har yanzu kamar gwamnati ma bata ɗauki matakan da za a taka lamarin birki ba. Saboda haka kai me kake gani a naka nazarin?
Eto, idan aikin gwamnati ne ta sa ko kuma ta hana wai ma an kakama yara, ko ma ba makaranta ba, ko da titi ne, ko kuma wajen ibada, ko da ina, ko a gonaki, aikin gwamnati ne. To shin kuma shi ɗan Najeriya me nashi aikin don ya taimaka wa gwamnati? Wannan fadan wai ba za a tashi ba ne a ce na gwamnati ne, gwamnati ita kaɗai. Tuna ana wasan kofin duniya, World Cup. Wannan Davido an zarce shi ya je ya yi waƙa a fili da ake wannan ƙwallon. Me ya yi? Ya sa riga duka yaran nan da malamansu, ya rubuta sunayensu a bayan riga da ya sa, yana rawa ya zo ya nuna wa duniya, duk kamar suna kamawa suna gani. Me ya rubuta? Ya ce a kawo su gida, bring them back home. Sai ko shi dai yana so ya nuna wa duniya gaskiya ana ƙwallon nan akwai wasu wanda ya kamata su ma da suna jin daɗin wannan ƙwallon, a sai ko suna a hannun 'yan ta'adda. Sai Rarara shi ya da martani. Wai ai Davido ya je dai kawai ya kunyantar da Najeriya ne a fuskan duniya. Ya za a ce ya kai suna yara wai har wai a kuɓutar da su, wane ne wane. Haba, haba. Shi yasa a arewacin Najeriya za a kama nan, a kama can, yadda shi Adams Mutuwa ya faɗa. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Za ka ga 'yan arewa kamar ma ana barci ne. Amma da aka taɓa kudanci nan, ka gan yadda suka fita. Kowa na so a fitar da yaran nan. To gashi na fitar da su, kowa na jin lafiya da daɗi. To banda haka, abin mamaki kuma sai na gan yaran nan an fitar da su, sai ga gwamnan shi Oyo ɗin, Seyi Makinde. Wai a'a, ya kamata a Majalisar Ɗinkin Duniya Ta zo ma ta gudanar da bincike a gani me ya faru har aka kama yaran nan, wane ne, shin akwai hannun gwamnati ko kuma ire-iren nan. Gaskiya ba ci gaba ba ne. Ya kamata a ce ko da kai gwamna ne kana wani party daban da na gwamnati, dole ne rai rai ne, kuma ba wai za a yi la'akari da ko ina mutum ya fito ko addini ko wane ne ba. Abubuwan nan dai a sadu a yi faɗan nan. So da haka makarantun a yadda an ce ya kamata a tura sojoji, a tura wane ne su yi ta gadi a yadda ba za a samu a yi wannan ta'addanci a makarantu ba. Shin sojojin guda nawa ne a Najeriya? Su ne a Calabar, su ne a Maiduguri, su ne a Bulunkutu, su ne a ko'ina, numban su nawa ne? 'Yan sandan nan nawa suke? So da haka a ganina a yadda za a kirkiro 'yan sanda na jihohi zai taimaka sosai da sosai, zai samu mafita. Amma fa ya kamata 'yan Najeriya su sani faɗa nan ba na gwamnati ba ne kadai, kowa dai ya ba da nashi gudunmawa.
To dakta, mun riga mun san batun abin da ya shafi samar da 'yan sanda na jihohi da yawa. An daɗe ana muhawara kan a kai ga wannan nasara, wato a kai ga amincewa da wannan lamari. Da yawa suna kallon abin a matsayin tamkar wato wani shiri ne da gwamnoni suka bullo da shi suke son su samu dama don su musgunawa 'yan adawa. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka ce za a samar da 'yan sandan jihohi kamar gazawa ce ga sha'anin harkar tsaro, tunda akwai su kansu 'yan sanda na tarayya din misali, amma maimakon a ce an ƙara yawan su, an daɗa inganta jin daɗin su, walwalar su da kuma samar musu da kayayyakin aiki da horo, sai kuma ake tunanin a samar da na jihohi kamar shine mafita. To a mun riga mun san baya ga su 'yan sanda na jihohin da ake so a samar, akwai cibiyoyi da yawa sauran jami'an tsaro, wasu ma da yawa suna son a ce an shigar da su cikin tsari na gwamnati. Kai kanka akwai wato ƙungiyarka ta NESU wanda an san irin ƙoƙarin da kuke wajen samar da bayanan sirri da kuma taimaka jami'an tsaro. Sannan akwai kuma sauran irin su 'yan vigilante da kuma sauran kamar irin su civil defense da sauransu. To ba ganin cewa wannan kamar yana ƙara nuna alamun cewa kamar batun yaƙi da ta'addancin nan har yanzu gwamnati bata shirya ba ne, ko kana ganin yanzu ne a gano bakin zaren?
To, yanzu dai gaskiyan al'amari shine a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi yana cikin abin da zai kawo ɗan sauƙi, amma ba shi ne zai magance al'amarin ba. Saboda babu waje a duniya, babu ƙasa a duniya wanda 'yan sanda suka magance ta'addanci, babu shi. Duk abin da muke ta kiran shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da muƙarrabansa su yi shi na ƙirƙiro hukumar wanda yake ita wannan hukumar masana ne ƙwararru akan harkar ta'addanci wanda za su iya magance wannan al'amarin ta'addanci. Amma kuma in ka la'akari da abin da rashin tsaron da ke faruwa a ƙasarmu na ta tarayya ta Najeriya ɗin, za a gan akwai aika-aikan ta'addanci, sannan akwai aika-aikan masu garkuwa da mutane. Sannan kuma akwai aika-aikan wanda suke tada doron baya don a ƙayar baya domin a raba ƙasa.
Wato ƙayar baya.
Saboda haka shi wannan al'amari in aka ƙirƙiro wannan 'yan sandan jihohi, akwai gulɓin da za su rufe. Amma kuma akwai lauje cikin naɗi. In ba a kyautata tsakanin gwamnoni ko kuma tsari mafi kyawu tsakanin gwamnoni da waɗannan 'yan sandan jihohi da za a zo da shi, wato muna tsoron cewa zai ƙara haifar da rashin tsaro ne cikin ƙasan. Saboda mene? Za a dinga amfani da su wajen cin zarafin 'yan siyasa wanda ake kiran opposition, ko kuma wani ɗan siyasa wanda yake bai goyon bayan jam'iyyarka da sauransu, ko kuma gwamna yana da wani matsala da wani, zai iya amfani da su domin a ci zarafin wannan ko a ci zarafin mutane. Kuma a ƙara sa mutane cikin wani irin yanayi wanda yake ba su iya fitowa su yi walwala, a yi siyasan yadda ake siyasa. Ba zai kawo lokacin da za ga mutane ba su fitowa su furuci. Saboda duk wanda ya faɗi magana da gwamnan bai ji daɗi ba, yana iya aika mishi wannan 'yan sandan su make shi, su kulle da sauransu. Sannan kuma ta wani ɓangaren ana ganin jihohin da suke tada ƙayan baya cewa suna so a raba, za su samu hurumin shigo da manya-manyan makamai, muggan makamai na cewa suna so su raba ma 'yan sandan cikin su makamai na aiki. To wannan zai ba su dama na shigo da manyan-manyan makamai da za su ci gaba da wannan ajanda ɗinsu na raba ƙasar. A kowane lokaci muna jan hankalin shugabanninmu cewa ƙasarmu Najeriya gaskiya muna da matsaloli kala-kala. Matsaloli na rashin yarda da juna, matsaloli na ƙabilanci, matsaloli na addini da sauransu, matsaloli tsakanin makiyaya da manoma, ga su nan dai, wanda in ba an samu an magance an ɗinke waɗannan ɓarakan da ke faruwa ba, to gaskiya shigo da waɗannan 'yan sandan jihohi ne, wallahi zai ƙara, in ba hankali ba zai ƙara taɓarɓarar da al'amura a ƙasar nan. Amma duk da haka ba mu ce shi shugaban ƙasan bai damuwan lamarin rashin tsaron shi ya haifar da har shugaban ƙasa ya sa wannan harkar ƙirƙiro wannan 'yan sandan jihohi yake kan gaba. Amma kuma muna ƙara tattaro shi muna gaya mishi cewa wannan fa ba shi zai magance mu ba. In ka kula kwanaki an ƙirƙiro wani mafarautan masu tsaron daji, masu tsaron daji wanda ake kiran forest guard. Har yanzu wanne ne tasirinsu? An ce jihohin da suke da dajika za su wannan. To shi Oyon bai da daji ne? Ai akwai daji a Oyo. To mene ya aka yi aka kwashi su a Oyo? Akwai da ake ba su a Oyo da sauransu. To ni dai abin da nake jan hankalin shugabancin ƙasar nan shine gaskiya kamata a samu abin da ake kiran tantakewa na musamman, kuma a ƙirƙiro wannan hukumar wanda yake hakkinta na kula da cewa lalle lalle an magance ta'addanci. Of course, an wannan Homeland Security ɗin da aka ƙirƙiro yanzu, inda shi shugaban ƙasa zai ba da hurumi kamar a ce NESO ƙungiya na ta zama kamar mutu foot soldier ɗinsu. Tunda mu ƙungiya na NESO muna aiki da sojoji, mun daɗe muna aiki fiye da shekara 10 muna kan aikin nan da sojoji. Duk wani abin da ake kiran ta'addanci a ƙasar nan ba wanda ba san tarihin shi ba kuma da yadda za a yaƙe su. To ire-iren waɗannan ƙungiyoyi kamata a tattaro a zaunar da su da wannan shi sabon wannan Major General Famadewa da aka wannan, su zauna su a fahimci menene matsalar, ta ina ne za a magance wannan al'amarin. Amma in gaya maka gaskiya, wannan ƙirƙiro 'yan sandan jihohin nan da za a yi, wallahi tallahi zai ƙara damula al'amarin. Astagfirullah.
Amma Abubakar, misali idan muka je kuma gaba, a nan dakarun sojan Najeriya ne suka samu nasara wajen daƙile wasu masu safarar makamai ga 'yan ta'adda a jihar Kaduna. Kuma bayan ma daƙile sun da suka yi har sun samu nasarar kaɓe wasu makamai masu tarin yawa. Duk da cewa irin wannan nasarar jami'an tsaro suke samu an daɗe ana samu. To amma abin da 'yan Najeriya wani lokaci suke mamaki, sai a ce an kama makamai, an daƙile masu safarar makamai, an kama 'yan ta'adda, amma har yanzu matsalar nan da ta ƙi ta ragu. Shin me kake tunani yasa har yanzu ake ganin abin sai karuwa masu suke wani ɓangare ma kamar?
Eh, in ka duba yanayin kamen da kuma ta'addancin, sai ka samu cewa kafin a ce an kama ɗin za ga an kai hare-hare masu yawa, wato kamen ya yi karanci akan wato shi ayyukan ta'addancin. Ba iya jihar Kaduna ba, hatta a jihar Borno shi ma duka a makon da ya gabata za ka jami'an tsaron a yankin Burtai sun kama wasu daga cikin 'yan ta'adda masu safarar miyagun ƙwayoyi da waɗannan makamai ɗin. Amma kamar yadda ka ce, abin da kullum ke ɗaure 'yan Najeriya a kai shi ne cewa ba a wato gurfanar da waɗanda ake ganin cewa su ne suke uwa suke makarɓiya wajen samar da wannan makaman. Mafi yawanci za ka samu cewa ko a ce ma direban golf Ko a cewa wani direba ne wanda yake ɗauko kayan, wanda daga baya ma zaka ji ana takaddama akan cewa shi bai san me ya ɗauko ba, ko kuma ya san abin da ya ɗauko amma daga waje kaza wani ne ya bashi. In banda yanzu da ke ganin cewa da aka ɗan ma taka wa ko wasu jami'an tsaro ɗin ne a birki wajen gabatar da ko wato gabatar da masu laifi a gaban 'yan jarida, a da kullum shi zaka ji cewa an kama amma ba a san yadda aka yi da su ba. To ina ganin daga cikin abin da yasa ba a ganin raguwa ko ba a ganin kila tasirin kamen da ake na daga cikin karanci ko kuma rashin ɗaukar ƙwararan matakan shari'a wanda ba a ganin su a zahiri ko ba a ganin su a bayyane. In ba haka ba, irin wanda kaji ana kamawa ɗin nan, akalla a iya cewa abin ya rage ko ya tasiri. To amma baka ganin shari'o'i mafi yawanci, sai dai ka ji kamen, mafi yawanci sai ka ji taro ba. Kuma wannan ko ba iyakan tsaro a Najeriya ba, sauran laifuka mafi yawanci sai ka ji an kama an gurbana, amma maganar yanke hukunci to fa wannan baka jin shi. Sai mafi yawanci ga 'yan siyasa, shi ma 'yan siyasan sai dai ka an ce an ba su zaman kaso, mutum ya zauna gidan kaso kafin a kammala shari'a, ko an ba da belin shi sati 2, sati 3. To amma baka jin wani cikakken hukunci wanda ake yanke mutanen nan. Ba zan muta kila baya bayan akwai wanda aka yi a nan babban birnin tarayya Abuja, da aka wasu shugabanni 'yan ta'adda da muka ji an yanke musu shekara 15, wasu shekaru 20 na irin waɗannan ta'addancin. Amma ko a wannan lokacin za ka gani 'yan Najeriya sun ce abin yayi kaɗan. Wannan bai ma kama hankali ba tukunna. Ga wanda ake zargin shi da kashe dubban jama'a, ga wanda ake ganin suna asasa irin kashe-kashen da ke faruwa, kusan ita ce damuwa yanzu kaso 70 na damuwar Najeriya matsalar tsaro ne. To idan dai haka ne aka samu masu hannu da wanda suke ganin cewa suke da alaka da wannan abin, kaga ɗan Najeriya zai kasa kunne ya ji cewa wani irin hukunci za a yanke wa irin waɗannan mutanen. Amma sai ka ji hukuncin wanda bai taka kara ya karya ba, akwai wanda agwagwa ya sata unguwarsa yana cin yayi irin wannan amai, wato irin wannan punishment ɗin yake sabin a gidan yari, an kwatanta shi irin shi da wanda yake ɗaukar makamai yana kashe mutane. Kaga kenan irin wannan hukunce hukuncen da daga cikin abin da yasa ba a ganin tasirin kamen da ake yi. Sannan a lokaci guda kuma a lokacin ma akwai zargin ana ganin cewa su kansu wani lokacin kawai kamen kawai suna ne, daga baya za a ba su su wuce, ko kuma a ba su wuce da makamin, ko kuma ana ganin shi ma makamin kamar yadda ake ganin cewa akwai wasu mutane suke shafafu da mai, ko kuma suke ganin cewa su ake zargin cewa suna ɗaukar ta'addancin nan, ba a musu komai. Hatta in ka ƙara dawowa a cikin ita gwamnatin Najeriya, an sha batun cewa ana zargin su wane da wane da wane da wane ko wasu mutane da aka lissafa da maganar ta'addanci. Ina magana take? A yanzu maganar da muke da kai, akwai waɗanda gwamnatin tarayya ta ba da ko wato umarnin babban banki ya toshe wato asusun ajiyarsu saboda zargin harkar su, wato alaƙar su ko kuma ta'addanci da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda ƙasashen ƙetare suka ba da shaida haka. Sannan kuma Najeriya ta tabbatar cewa za a yi wannan. To wannan kaɗai ya isa? Bai isa ba, shi ya kamata a yi ba. Ina magana take yanzu? Ba wanda san ina wannan magana take. To irin waɗannan matakai ko kuma rukun sakai na kashi da ake yi ma hukunci ma waɗanda aka samu hannu dumu-dumu a irin wannan harka shi ke sa ba a ganin tasiri. Kuma idan haka za a ci gaba tafiya, to ina ganin an dinga cewa an inda za a kame din to ba ma zai koyi balle iya dan kawan da ake yi bai ta karya karya ba. In an yi nasara a nan, sai sun yi wato nasara 100 su 'yan ta'addan kafin ka samu inda wato aka kama su ɗaya. Abinda wasu ke cewa ranar 1000 ko rana 900 ta menene ta ɓarawo ko ɗaya ta mai kaya, to shi ake yi ba ina zai tasiri? Kaga ba zai tasiri ba.
Amma Musa Adam, kusan wasu suna ganin cewa ma wato kamar gazawar jami'an tsaro wajen daƙile da ma makaman suke shigowa Najeriya kusan shine babbar wato abin damuwa. Saboda a ce da za a daƙile ta inda suke shigowa, saboda yawancin makaman nan ma ana ganin ba wai a Najeriya ke kera su ba. To ta kanta gwamnatin Najeriya da wasu makamai masu tasiri masu manya-manya siyo su ake a waje. Sannan kuma yan ta'addan ya danganta da wasu makamai waɗanda suke ko jami'an tsaron ba su da irin wannan. To kaga wannan ya nuna cewa akwai hanyoyi da dama da ake shigowa da wannan makamai, amma kuma an kasa daƙilewa. Kana ganin lokaci bai ba da ya kamata su jami'an tsaro su ba da ƙarfi akan hanyoyin da ake shigo da makaman nan ma tukuna, da aka daƙile nan sannan sai a zo a aji da na ciki tukuna, sannan shine za a ga abubuwan nan suna raguwa.
Aminu, na taɓa faɗa haka wanda kowa ya sani. Buhari kamun ya mutu ya ce wajajen Fotokol tsakanin Kamaru, Chadi, Niger da Nigeria nan kamar kasuwa ce na bindigogi. Me yasa babu gwamnati a Libya? Abubuwan nan suna shigowa ta wannan hanyar. Shin an toshe? Dole ne ƙasashen nan su yi aiki tare a yadda jami'an tsaro na Kamaru da na Chadi da na Niger da Nigeria su yi aiki tare. Daban da haka, kaga yanzu an fara samo 'yan Palestino sun ji sojoji a ta'addanci nan a Nigeria. An samo da wanda kasa ne kuma duk suna nan dai, su suke Algeria.
Suke ba da horo.
Su suke ba da horo. To dole ne a sake a duba. Wato idan babu gwamnati A Sudan, a yadda muke ji yanzu haka, bindigogin nan ka gan daga Chadi, daga nan Sudan sun shiga Chadi, sun shiga Libya, sun shiga Nigeria kuma. So da haka za ka gani abubuwan ba wai Nigeria ba da ita kadai za ta iya a ce tana nan a boundary ko kuma a irin border na Nigeria. Dole ne sai ta yi aiki da yan custom da yan immigration da sojoji da duk ko da waye ne dai a yi aikin nan tare. To in an zo nan cikin Nigeria, gaskiya akwai irin hanyoyi a irin dazuzzuka sosai inda mutane suna bi masu kwashe makamai nan. Wani lokaci idan ana ruwa, ruwan tsanani, irin ruwa da ana ce ruwan dare ɗin nan gama gari, nan lokacin za ka gan irin yan golf golf an fi amfani da su a kwashe bindigogi ko kuma a kwashe kayayyaki kamar da za a irin su buhuna, za a ce kamar masara, gero, wane ne, a sai ko akwai bindigogi a wannan lodi da aka yi. Saboda haka a sake a duba kamar su park park na motoci. Dole ne a yi magana, a aiki da officials ko kuma officials na su irin yan park ɗin nan. Kuma park da ke a hanya a sa masu ido. Ko ma kuna nan a motor park ne cikin gari, duk wanda ya kawo kaya ya ce a kai wajen wani, dole ne a ce akwai metal detectors. In zo aka kai su kusa da wannan jakar, idan an ji irin kuka kamar akwai bindiga ko akwai wane ne, dole ne a mai kayan nan a kama mutum. Amma ba wai an kama mutum ya ce ni dai an bani an ce in kai wa wani, ai ka taimaka wajen kai wannan abu. To kuma ka duba abun tada zuciya ko kuma ya zana ce, za ka ga yadda 'yan yara yanzu haka wai ana koya masu yadda za su assembling AK-47 ko kuma su wargazar da su a daura irin kaman a sa kaman kwando haka. Ba a bari shi dogo a yadda yake. Kuma waɗanda suke ta'addanci, in ka ji ana magana kishin kishin aka ce maka wai kafan akuya, a sai ko AK-47. In ka ji an ce kafan kaza, to pistol ne. Ka gani wayannan abubuwa duk in kun ji wani irin yana wani na irin maganganun nan, a sani abubuwan nan haka suke. Ko kuma a je muna nan kullum ana magana masara, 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 a sai bullet ne suke ko gyaɗa. Wayannan abubuwa ya kamata mutane su sani. In kun ji mutane suna irin maganganun nan, gaskiya ko su agents ne za su kai wa 'yan ta'addanci abubuwan yaki, ko kuma su suna sayarwa ne, shin wa ke ba su? To, in ka duba irin sak sak bag bag da za ka gani na buhuna na bullet, shin daga ina suka shigo? A bincika wannan abun gaskiya in an bari a kai nan ko muna fuskantar siyasa. Tuna kwana ko kuma mako 3 da suka wuce aka kakama bindigogi guda nawa aka shigar da su a nan Najeriya. Ina za su? Daga wanda kasa? Shi yasa akwai abin da ana ce da shi bill of lading daga customs. Idan za ka tura wani abu kai a nan Najeriya, dole ne ka faɗa wa custom, eh, zan karɓa abu kaza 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 daga kasa kaza kaza kaza. Su duk ma a can ku tura ko menene za ku kawo. To amma ba ko an tura a sake a bincika. Akwai abin da ana ce full search. Dole ne a duba a gani shin abubuwa da sun ce za su shigar da su, za ka iya ka ce magani ne na tari, magani ne na zawo, magani ne na wane ne ko malaria, a sai ko bindigogi ne kenan ko kuma tramadol. A duba a gani don gaskiya abubuwan dai ni dai za ka iya dai ka tafa wa jami'an tsaron Najeriya suna ƙoƙari su. Malam kana nan su suna daji, ba su ga iyayensu ba, ba su gan iyalansu ba. Duk dan abinci da ba su ga sunan dai don dai sun yi rantsuwa nan za su tsare Najeriya.
To Allah ya sauka.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma rukunin gidajen rediyo da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, wato musamman ma matakin da kotu ɗauka ƙara ta ɗauka a game da jam'iyyar ADC, wato na daina, wato na hukumar zaɓe da ta yi watsi da batun tarurrukan da ta gudanar tun daga matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi da kuma jiha. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A kullum kunnuwanmu da idanuwanmu biyu kan jiye mana da gano mana al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Sai dai muna buƙatar samun dogaro da mahanga ta uku domin ingantattu, sahihai kuma tabbatattun labarai, musamman a ɓangaren tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Third Eye Africa TV shine abin dogaro da zai hango da mahangar gano gaskiyar kowane lamari domin hutar da al'umma kame-kame da laliban sahihiyar hanyar da aka dosa game da lamuran tsaron Najeriya. Domin kasancewa da Third Eye Africa TV kyauta, ku kasance a kan tauraron ɗan Adam na Niger Comsat Free to Air a kan frequency 12589, symbol rate 26250, ko akan na'urar Star Times mai lambar tasha na 146. Kuna iya ziyartar tashar a adireshi da ke Central Business District, Plot 1002, First Avenue, mai kallon Adamawa Plaza, Abuja, Nigeria. Third Eye Africa TV, don fallasa ayyukan ta'addanci domin ceton ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To dakta, bari mu duba wannan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta ɗauka, ko kuma ce ta yanke, inda ta umarci hukumar zaɓe da kada ta amince da zaɓuɓɓuka na matakan wato gudanarwa da aka yi a tun daga gundumomi, ƙananan hukumomi zuwa kuma jiha, da wanda jam'iyyar ADC ta gudanar ɓangaren shugaban ita jam'iyyar David Mark. Duk da cewa dai ita ɓangaren David Mark ya ɗauka ƙara zuwa kotun koli. To amma wannan hukunci wasu na ganin cewa kamar akwai siyasa a ciki, wasu kuma suna ganin cewa kamar akwai kuskure da ita jam'iyyar, wato ɓangaren David Mark, suka yi wajen rashin bin ƙa'idoji kamar da kundin tsarin mulki ya tanadar. Amma bisa nazarin da kai mai ka fahimta a kai?
To na ɗaya dai ni dai ba ɗan siyasa ba ne, kuma ni ba ɗan wani party ba ne. Sannan kuma ni ban san siyasan party. Amma kan yadda al'amura suke tafiya, gaskiya mutanen ƙasar nan suna abin yana ba su mamaki da ɗaurin kai cewa a to menene siyasa? In aka ce wannan mun ji an ce NDC wai an kashe ta, wannan party ana sa to kenan ba za a samu opposition ba ne a siyasa. To menene demokradiyya? Demokradiyya ka fito na fito na fito mun cuɗanya, wanda ya gogu ya gogu, wanda ya suke da nasara ya samu nasara, wanda bai samu nasara ba ya koma gida ya ƙara kintsa, ya ƙara kawai dabarun siyasa zai kawo shi. Amma a ce wai ana kashe jami'an siyasa, shi kotun ma da ke wannan maganan ma cewa ya kai ya soke zaɓe da sauransu. Ni abin sai yana ban mamaki cewa to su kotun hurumin su ne ma wannan ainihin INEC wanda aka constitution na ƙasa ta ba da hakkin tsara zaɓuka da za a yi a ƙasa, kuma ta rijistarin party da kuma ba su hurumin da za su harkar zaɓuɓɓukansu. Kuma duk wani zaɓen da party za ta yi fa san INEC tana zuwa wajen. INEC ta je ta duba wannan zaɓen da aka yi da sauransu, ta kawo report ɗinsa, sannan wani ya zo ya ce wai a'a ba su daidai ba. Abin yana ɗaure min kai. Sai wannan ba abin da zan sa baki na ciki ba ne. Kurin muna ba shugaban ƙasa shawara. Wasu suna ganin kamar ya firgice, bai son a samu opposition. To wasu kuma suna ganin cewa yana da ko in kula, duk abin da zai faru a ƙasa ya faru. Muna ba shugaban ƙasa shawara cewa ya tuna shi kansa ɗan opposition ne da lokacin su PDP yana da suke mulki, yana opposition party ne throughout har suka zo suka samu mulki. Da a ce PDP ta kashe fatin shi, da ba za su zo yau ba. Saboda haka wai ka a ce wai an siye kotuna duk, Wike ya riga yanke ake zargi cewa Wike sun riga sun siye ya su masu alƙalai, an gina musu gidaje, an yi musu wane ne. Shi shugaban ƙasa yanzu yana da alƙalai cikin aljihun shi, sai abin da ya gan dama zai da su. To wannan gaskiya ba demokradiyya ba ne, yana ƙara cunkushe mana al'amura, gashi ba tsaro, kuma a zo a ci kuma alƙalanci kuma da kuma wannan ya ƙara mutuwa a ƙasar.
Gaskiya ba daidai ba ne. Ni dai kan ina ba shugaban ƙasa shawara. In ma ana zargin cewa hannunsu na ciki, to ya janye hannunsu. In kuma hannunsu bai ciki kuma, ya tsawata musu cewa a'a, su bar kowa ya fito ya abin da siyasa ne. Kowa ya zo ya yi siyasa. Yadda shi ya samu wannan daman ya opposition har Allah ya ba shugabanci, ya ba su shugabancin ƙasar Najeriya yau. Su ma su bar ma su bar sauran kowa a ji a yi. Kwana nawa ne duniyan? Shi Muhammadu Buhari ya yi kuka ƙasar nan, mun gani yana neman shugabancin ƙasa. Allah ya zo ya bashi, ya shekaru 8 ya gama, Allah kuma ya ɗauke shi, duniya ma ina yake? Yau ba shi a duniyan gabaki ɗaya. Saboda haka shi Tinubu ma ya tuna mutuwa tana hange, tana kan kowa. Duk abin da za ka yi, ka shuka alheri. Saboda in ka bar duniyan nan za a tuna da kai. Kada ka shuka gadan zare wanda zai durmiyar da ƙasar nan. A ce ƙasar nan ta durmiya a lokacin Tinubu. A'a, Allah sauke. Ni dai ina ba Tinubu shawara ya janye hannunsa cikin rusa waɗannan jami'un, ya ƙyale kowa ya flourish, kowa ya zaɓi ya zaɓe wanda Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. In je san tattaku na samun da ya shugabancin ƙasa Allah ya bashi, ya san tattakun da ya bashi, to kada maganan da ake cewa ya firgita ya zama to kuma a firgicen yake. Ya kasance dai ya zo ya bar kowa, ya bar su yadda suke. An riga an rajista da musu all, dukansu su abin suna da legitimacy na party. Ko kuma akwai ana cewa suna kawo da ƙarshe shi suna rufe kawo parties don za a samu rashin jituwa tsakaninsu. Duk wannan al'amari dai ina ma kiran 'yan siyasa su ma su kula cewa ƙasar nan fa ƙasa ce wanda yake ba Najeriya kowane ta dogara da ita ba. Ƙasa ce wanda kowane baƙin fata a duniya wanda ake kira ɗan Afirka yake alfahari da ita kuma ya dogara da ita. Saboda haka mu kare mutuncin ƙasarmu, kada mu sa son rai ya durmuyar mana da ƙasa.
Amma Abubakar, kai ya kallaci wannan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara, da cewa dai wannan shari'a an daɗe ana yin ta? Akwai wani ɓangaren ma da yake sai da aka je da ɓangaren Nafi'u har zuwa ita kotun koli, sannan kuma a ƙara dawo da su zuwa babbar kotun tarayya. Ita kuma wannan hukuncin da aka yanke na wani ɓangare ne na Kachikwu, wanda shi a nashi nazarin ya ce ai wato tarukan da su ɓangaren su David Mark suka yi, ya ce ya saba wa wato dokar sashi na 223 na kundin tsarin mulki, sannan kuma da ita kanta dokar zaɓe ta jam'iyyar ADC. Da amma kuma su ɓangaren su David Mark sun ce duk wasu ƙa'idoji sun riga sun bi su tun ma kamun su karɓi ragamar shugabancin wannan hukuma a wannan ita jam'iyya, amma kuma ke ta faman yawo da hankalinsu da ji da wannan shari'a ta wannan ɓangare Nafi'u da kuma sai ɓangaro sai kuma a maka su ta ɓangaren Kachikwu. Har yanzu ana neman hana su zaman lafiya. Wasu na ganin kamar dai wato dai adawa ce ɓangaren jam'iyya mai mulki ta kasance ta kasara ɓangaren adawa din. Amma kai me naka fahimtar?
To, Malam Aminu, ai kamar yadda aka faɗi siyasa, idan aka ce siyasa, wato abubuwa da yawa sun ƙunsa suna cikin siyasa. Wasu su baka mamaki, wasu baka dariya, wasu baka haushi, wasu ma su ka shiru ka wato ka rasa me zaka ce akai. Musamman mu da kamar yadda faɗa, mu da ba kamar yadda shi dakta faɗa, mu ba 'yan siyasa ba ne ba, ko ba wasu 'yan party ba ne ba. Amma dai ina ganin ala halin kuma ya ne dai yanzu a kotun nan za a iya cewa hukuncin yana kotun ɗaukar ƙara ce ta wannan. Kuma akwai sauran kotuna musamman kuma da magar cewa sun ƙara ɗaukar ƙara. Kuma akwai wato su lauyoyinsu. Abin shine a nan cewa ko ma yaya ne dai ya zama cewa kowane fati ya zama yana cewa a tsarkake yake, na ce a tsarkake cewa sun san irin tsarkin siyasa. Ma'ana duk inda za a ba a juya su, tunda sun san komai za a iya musu, kuma su ma kuma za su iya yi. Ya zama cewa suna tabbatar cewa a tsarkake suke, suna da duk wani abu kamar yadda aka buƙata ɗin. In ta tabbata cewa duk abin da suke buƙata, wato duk abin da ake buƙata na wasu ƙa'idoji da ake so a mallaka don tsayawa cika jam'iyya ko a tsaya takara, ko kuma wannan ɓangare kamar da ake tun ga abin an raba shi gida biyu, ana gidan Nafi'u da gidan shi David Mark, ko ya mallaki abin da ke so. To kada na san cewa dole za ta bayyana ƙarara a idon duniya cewa zalunci ne, kuma da cewa ko a ce ƙarfa ƙarfa ake so a yi wa ɓangaren siyasa, a ɓangaren ita dimokuraɗiyya. A lokaci guda kuma hukuma kan alƙalai, su kuma alƙalai ya kamata su fahimci cewa shugabanci na wato dimokuraɗiyya ko kuma a yi zama shugaban ƙasa wani abu ne na ƙanƙanin lokaci, yayin da aikinsu suka taso tun sama da shekaru 20 kana aiki, ka taso kana aiki ne bisa gogewa da ƙwarewa da amana, sai ka zo kuma idan har ka tabbata abin da ake magana zalunci ne ba gaskiya ba ne ba, ka zo cikin shekaru wanda kake tunanin zai shekaru 8 ko shekara 4, ya danganta da yaya ne, a yi amfani da kai wajen ruguza abin da baka san abin da ake cewa ba Baka san me gobe ta waye ba. Muna ma kan mu kawo magana wai wato kiyama, ko za a kawo magana wai za a koma ga Allah. A'a, a duniyance ma akwai abubuwan da kowanne in kai sai ya dawo maka. Wato alƙalai ya kamata su kalli wato irin wasu alƙalai da suka ci karensu babu baka, waɗanda aka yi musu, wato akwai yanzu na bayan nan ma akwai shi mai kula da kotu ma'aikata wanda ya ci karen shi babu baka, wanda yawa a alƙalin alƙalai, wato shi ma nashi yanzu haka yana gidan yari. Ina ba da wannan misali ne su gane cewa in ma kana gudun ƙila cewa in ga gaskiya kana ganin cewa aka juya ka za a kore ka, to ko ka ko baka so ba, lokaci zai kai lokacin da za ka sauka daga kan wannan matsayi naka, kuma ka fuskanci duniya, kuma ka fuskanci gaskiya. Ya kamata a ce kowane ɓangare ya kalli cewa idan siyasa ne, akwai abin da kamar na ga maka, siyasa tana da abubuwa da yawa wanda ni da kai akwai abin da ba mu sani ba, su tunda ba cikin ta kake ba, su suke cikin ta, suka san yadda suke playing din kansu, suka san suke. Idan ka san daidai kake kai a matsayinka na alƙali, ina kan alƙalai ne tukuna su tabbata cewa sun yi abin da ya dace wajen wato baiwa mai haƙƙi haƙƙin shi. Idan kuma siyasa suka shiga siyasa, sun shiga siyasa, amma sun cewa komai yana da ƙarshen shi, kuma zai je me zai je ya dawo, kuma ga ayoyi a kansu iri-iri sa faruwa, kuma gabatan su zo sun wuce kuma sun ƙare a gidan yari, wasu sun zama abin kwatance, wasu ma sun bar duniya.
Mr. Ben, duk lokacin da aka ce an yanke wani hukunci na kotu wanda ya shafi ko da sha'anin harkar siyasa ne ko kuma dai wani al'amari daban da ya shafi harkar kotu, nakan so a ce kana ciki saboda yawan mu'amalarka da su lauyoyin da kuma yadda kake bin duk wasu kadu na shari'a wato so da kafa. Wanda dan mu ji irin fasarar da za ka yi mana dan da ni kaina da kuma masu kallon mu da kuma sauraron mu su fahimci hukuncin da kotu take kuma abin da hukuncin ya kunsa. Saboda haka wani fasara za ka yi mana kan wannan hukunci?
Na ɗaya, dama akwai wannan ADC, akwai PDP, akwai APC. Sai ko wasu kamar su David Mark, su Atiku suka ga ya kamata su bar PDP ko APC suka koma ADC. Da suka je sai officials na wannan ADC kawai kowa ya cire hular shi ya ce, "To David Mark, Aregbesola, mun baka, ku ne shugabanni." To a jihohi kuma ba su ciccire irin su ciyamomi ɗin nan ba. Su ciyamomi kuma ba su yarda ba. Ku kuma a national ko kowa ya ce baya so, kuka ba su David Mark. Wayannan suka je kotu. Nafiu Bala shi ma ya je kotu. Kaga wayannan abubuwan doka, doka ce. Suka ce duk in ya kamata a ce wayannan su gama tenure nasu. In sun gama tenure nasu sai a yi zaɓe. Ba a yi zaɓuɓɓukan nan ba sai kawai aka ce David Mark mun baku. Nan ko doka na ADC ta ce dole ne in za a yi canji sai dai mutum ya mutu ko kuma baya so. Baya so ɗin kuma watakila ya yi wani abu. Amma haka nan kawai ka tashi wai wasu sun zo suna da kuɗi, su suna da wane ne da power da sai suka ce gashi. Shi sa kotu ta ce a'a, ga dokanku abin da ta ce. To a yanzu haka za ka gan ADC ɗin suna da presidential candidate na Ibe Kachikwu Nicholas. Shi an yi convention, shi presidential candidate ne na ADC. Sai ko ga Atiku, shi ma yana nan presidential candidate. Shin ina mafito? Shi sa kotu ta ce kai INEC, yi hatara, tsaya, kar ma ka yarda da su. Nan ko yau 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 ɗin nan da muke magana, shi ita ce rana ta ƙarshe da ya kamata kowace political party ta kai candidate. To, ka gani, gaskiya ADC na tsakar mai wuya, ‘yan Najeriya na tsakar mai wuya. Shi sa wasu suna ce akwai hannun gwamnati a wayannan abubuwa. To, hannun gwamnati, hannun dama ce ko hannun hagu ba mu sani ba, sai an bincika. Amma fa a fannin demokradiyya na Najeriya, abubuwan dai kawai kamar ana so a dagula hanya ɗin nan zuwa 2027. A duba a gani, muna jirawa.
To Allah ya sauwaka. To masu kallon mu duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Mr. Ben Adam Shamank wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Abubakar Adam Funtuwa. A nan kusa da ni sai Dr. Sani Aliyu wanda shi ma ya kasance tare da mu a cikin shirin na Wutar Daji. A nan nake cewa da masu kallon mu sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan tasha ta Third Eye Africa TV. Wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya.
Da kuma sauran gidajen wato rediyo da muke gudanar da wannan shiri kamar S Radio da ke Abuja da Unity FM da ke Jos da Caliphate FM da ke Sokoto da kuma Lit FM da ke Gusau a ke jihar Zamfara, sai kuma wato Albarka M da ke Bauchi da Nagari FM da ke birnin Kebbi. Da haka kuma za ku yi kallon wannan shirin hanyar sadarwar na zamani da suka hada da YouTube, Instagram, Facebook at thirdeyeafrica.com. Da haka nake cewa mu jima da yawa.